Mummunar magana ba ta cin mutum. Zagi baya tabo. Yanzu da wanda ya zagin a nan da wanda aka zaga, ka ji kalmar zagin kuma gashi har an maimaita ta, amma waye mai daraja a ciki? Wanda aka zaga. Shi zagi ƙarawa wanda aka zaga daraja yake yi, zubar da mutuncin mai zagin yake yi, ko da da gaske an yi masa laifin. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi laifin ne? To ko da an yi wa mutum laifin da gaske, in dai zagi zai yi, wallahi zubar masa da mutunci zai yi, sai a rinka mulatafa, sai a rinka jin an fi wato komawa ɓangaren wanda ake zagan. Da ce 'yan zage-zagen nan sun gane, wallahi da sun hutar da hankalinsu. Da a ce waɗanda in suka yi fushi za su ta ɗanawa, su ta zage-zage, wallahi da sun buɗe aya ɗaya su karanta a tashi a rufe ko ba a fassara ba, wallahi da ya fi musu akan wannan zage-zagen. Shi yasa bai ƙara musu darajar kami ba, ga kuma abin da yake jiransu a wurin Allah. Duk abin da ka faɗa akan wani, shaida kake bayarwa a madadin a kansa, kuma Allah ce satuktabu shahadatuhum, za a rubuta shaidar da ka faɗa a kansa, wa yus'aluna, za a tambaye ka. Kuma a ranar kiyama a ce sai an tambaye ka abin da kake da amsa ma, kuma wanda kake da gaskiya, ba fa daɗi ba ne, ballantana abin da baka da gaskiya a kai. Annabawa suna jin tsoron kar a tambaye su ne fa, yasa ba za su je su yi wa Allah magana ba a daidai lokacin da ake neman shafa'a. Kar su je a tada liƙi a ce za a yi tambaya, saboda Allah ce fala nas'alanna, sai na yi tambaya, alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalin. Shi yasa in aka zo tambayar, zaka ga yadda tambayar take da girma akan wanda ake tambaya. Da Allah ya ce wa Annabi Isa dan Maryama alaihi salam, ai Allah ya san bai faɗa cewa a bauta masa da shi da mahaifiyarsa ba, amma Allah ya tambaye shi ya ce a anta qulta linnasi, kai ka ce wa mutane ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Amma wannan maganar za ta jijjiga Annabi Isa, daga jin amsar da zai yi za ka gane cewa akwai tsoro a ciki. Qala subhanak, ya Ubangiji tsarki ya tabbata gare ka. To kai a ce ka je ka faɗi abin da Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka a kai, ka bari mana a tambaye ka akan sallah, ka bari mana a tambaye ka akan ayyukanka, amma ka je kana ta magana akan waɗansu mutane. Wannan magana akan mutane ko gaskiya kake yi, wallahi ƙara cikawa kanka kundi ne da zai sa a je a tambaye ka. Akwai abubuwa da yawa da har yanzu ba mu gama faɗa ba na aƙida, akwai abubuwa da yawa da har yanzu ba mu gama faɗa ba na mu'amala da akhlaq, akwai abubuwa da yawa da har yanzu ba mu gama faɗa ba na hukunce-hukunce na fiqihu, wanda mutum har ya mutu ba zai gama su ba. Ka cika fayil ɗinka da irin waɗannan mana, ta yadda in aka je kana magana ne a madadin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa'ida ta gaba ita ce da Allah ya maɗaukakin sarki ya ce a nan an ce da shi innaka lamajnun, inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa, Allah zai faɗa. A duk sauran wuraren da suke cikin Alƙur'ani ka taɓa jin inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rama? Baya ramawa. Shi kawai Allah ce fasda bima tu'mar, ci gaba da wa'azi kawai, ci gaba da karantarwa. Shi yasa ba a rama zagi. Kana rama zagi ka zama ɗaya da ɗaya da wanda yake zagin. Da suka ce innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta minas sadiqin, sai Allah ya amsa da kansa, ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq. Nana Aisha Allah ya ƙara yarda gare ta, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa rama wani abin da aka yi masa shi idan an masa akan fasin ɗinsa ba ne, bai taɓa ba. Man taqama li nafsihi qat, tun da yake a duniya har ya bar duniya bai taɓa a masa wani abu ya rama ba. Ya rage masa daraja. Akwai wanda in ka faɗi wani mummunan abu a kansa, wato zai yi illa wa addini sama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. Amma bai rama ba, kaga bai wa addinin illa ba. To balle wani ko ka taba shi ba zai yi illa wa addini ba, kuma ba zai masa illa ba, sai dai kai illar ta dawo kanka.
Yasa duk wanda ya fahimci tsarin wa'azi irin na annabawa, duk abin da aka ce masa ba zai amsa ba, sai ya shiru ya bar su ci gaba da yi, shi kuma ya ci gaba da karantar da mutane addinin Allah. Kamar da Imamu Shafi'i yake cewa akwai wanda aikinsa Allah Maɗaukakin sarki idan yana so a ƙara masa da na wani, sai Allah Maɗaukakin sarki ya hayya masa waɗansu a can su yi ta zaginsa, shi kuma yana ta karanta aya da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma sai ya rinka samun ladan da yake samu bai ishe shi ba, sai Allah ya sa zai kwashi na suwa ne da suwa ne. Wallahi idan Allah ya sa a idon ku za a yi, za ku ga yadda za a yi warwaso a ranar kiyama. Saboda manzan Allah sassa baya ƙarya. Ya ce duk wanda bakinsa da dafin bakinsa bai rabu da mutuncin mutane ba, to a ranar kiyama haka za a zo ana watanda, ana warwaso da kayansa, a baje kolin sallarsa, a baje kolin azuminsa, a baje kolin duk abin da ya yi. Wannan hadisi ne a cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ce haka za a baje kolin ayyukan mutum duka, mutane su yi ta kwashewa. Aikin ladansa ya ƙare, zage-zage da cin mutuncin mutane bai ƙare ba. Ƙarshe sai dai a yi ciniki tsakanin aikinsu mummuna da kalmominsa, sai suke su ba za su yafe ba, sai a ɗauki munanan ayyukansu a madadin kalmomin, sai a ce da shi za a yi compensation, sai a jibga masa, thumma yuqdhafu finnar, sai a jefa shi a wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wani irin zamani ne da aka jarrabi mutane da mutane masu irin waɗannan zage-zage, kuma wai su ne suke wakiltar malantan addini, waɗansu masu suke wai da sunan wakiltar sunna. Ba za ka taɓa ji daga wani magabaci cikin magabata na ƙwarai da muke koyi da su da za ka ji wannan a matsayin halinsa ba. Abu ne da ya kamata dukkan al'umma su haɗu su yi tofin alatsi ne da shi, amma waɗansu sun ɗauka wannan shi ne ma yayi, idan mutum baya irin wannan ma shi ba cikakken Ahlus sunna ba ne. Wannan shi yasa muka yi lacca mai suna cin kasuwar wawaye. Zamani ne da waɗansu wawayen mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su da suna wawaye, ittakhadha nasu ru'asa a juhalan. Waɗansu mutane, wato mutane za su ɗauke su a matsayin waɗansu jahilan mutane da mutane za su ɗauka a matsayin su ne shugabanni ko su ne masu faɗa aji, su yi ta magana ta wauta, sannan waɗansu mutane kuma wawayen su yi ta bin su. Allah Ubangiji ya tsare mu.